Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya.
To jama'a masu kallon barkamu da dawa daga hutun takaicin lokaci. Har da laure kuna tana sashen na Kaftan TV a cikin wannan shirin sharhin jaridun wannan rana da ke zama kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kun ga inda muka kawo muku wato shirin wannan rana, daga bisani ko muka je hutun takaicin lokaci a yayin da kuma muka shigo da bakon namu wanda za mu tattauna wasu muhimman labarai wanda muka muku a shirin jaridun wannan rana. A daidai wannan lokaci wato muna tare da wato Dr. Umar Tanko Yakasai, sannan jigo a siyasar Najeriya, mai fashin baki kuma kan al'amuran yau da kullum. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. A dakta, idan muka tafi jaridar Blueprint ta wallafa labarin ta wanda ce bayan zama da aka yi da wakilan gwamnatin tarayya a jiya da kuma ƙungiyar malaman jami'o'i na ƙasa, wanda a ƙarke wato aka tashi a baran-baran. A ranka dai duk lokacin da aka ji kalmar wato kalmar ƙungiyar malamai na jami'a wato ASUU, 'yan Najeriya suna ganin cewar bai kamata a ce Najeriya ta girman da in aka ji sunan ita wannan ƙungiya a ce an ji wani abu ne saɓanin tunanin kawai ana ji wannan ƙungiya to magana ne na shiga yajin aiki ba. Kuma sun ce a ƙone yarjejeniya wanda aka yi a shekara 2029. Ba ka gani ya dace a ce gwamnatin tarayyar ta sa hannu domin ganin al'amura sun ci gaba inda ya kamata ɓangaren ilimi?
To, kamar yadda ka sani, tun kafin mu shiga jami'a, tun lokacin sojoji, ba zan iya tunawa lokacin da Jega, Farfesa Jega yana shugaban ASUU, sun yi karan batta da shugaban kasa na lokacin, a Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Wato matsalar gwamnati da ƙungiya ta 'yan malaman jami'o'i suna ba ta yanzu bace, ta daɗe. Kuma kowa ya sani cewa babu wata gwamnati da ta zo ta tafi tun daga wannan lokacin wanda ba a samu takun saka tsakanin gwamnati da malaman jami'a ba, ƙungiyarsu ta abin nan ASUU. Ni ma a nawa tunanin, wato bukatu na gwamnati da nauyin da yake gwamnati da ta sauƙi yana da yawa, wanda ya fi ƙarfin kuɗin da yake shiga na wanda gwamnati ke samu. Saboda haka fanni daban-daban na gwamnati yana da buƙata na kuɗi daban. Lafiya tana da buƙatar kuɗi, fannin noma yana da buƙatar kuɗi, fannin tsaro yana da buƙatar kuɗi, sannan fannin ilimi da shauransu. To a duk lokacin da Su malaman makaranta suka zo da nasu bukatun. Idan aka ce za a bi 100% wajen warware matsalar da suke zuwa da ita, kuɗin da yake shigowa wanda ake kasafi da shi na shekara-shekara na budget ba zai isa a warware matsalar gabaki ɗaya ba. Saboda haka wannan yake janyowa a samu takaddama tsakanin gwamnati da kuma ƙungiyar ASUU. Saboda haka ko yanzu, kamar yadda ka faɗa, an ce wannan yarjejeniya an yi 2009. Daga 2009 kowa ya san nawa ake samun, wato kuɗin da yake shiga nawa ne, kuma canjin dala zuwa naira da kuma zuwa yanzu. Kuma tun da ba a biya wannan kuɗin ba, an sauke wannan nauyin tun lokacin da aka yi wannan yarjejeniya. Idan kai lissafin kuɗin, za ga yanzu kuɗin yana da yawa. Saboda haka dole ne ita wannan gwamnati da ta shigo yanzu daga yadda za ta zauna ta tantance meye da zahiri zai yiwu, meye da zahiri ba zai yiwu ba. Abu na biyu, yawan jami'in ya karu daga lokacin da maybe shi a Jega yake shugaban wannan ƙungiya. Ka kidaya yawan adadin university, manyan jami'o'i a Najeriya zuwa yanzu, ba ƙaramin yawa ne da su ba. Kuma da ba ruwan gwamnatin tarayya da jihohi, amma yanzu ASUU suna hada abin da ya shafi bukatunsu na gwamnatin tarayya har da gwamnatin jihohi. Saboda kaga yawan ɗalibai ya karu, yawan malamai ya karu, yawan jami'o'in ya karu. Saboda haka kuɗin da ake buƙata na wato tafiyar da al'amura na harkar jami'o'i shi ma ya karu. Shi ma wannan abu ne mai zaman kan shiga. Kuma tattalin arzikin ƙasa ya ja da baya, saboda haka babu wannan isasshen kuɗin da za a biya duk wannan bukatu. Saboda haka shi shugaban ƙasa, ko wance wannan gwamnatin tamu, sai ta zauna ta ƙara tattauna, ta lura, ta duba kuɗin da take da shi da abin da nauyin za ta iya saukewa, wanda muke buƙata cewa su 'yan ASUU idan sun je teburin wato yarjejeniya su dinga la'akari da wannan abubuwa da suka faru.
Ko wannan bai rasa nasaba da kwanaki da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ba da lasisi don buɗe wasu manyan jami'o'i har sai nan da shekara ta 2030? Kana ganin wannan shi ma yana ɗaya daga cikin dalilai?
Eh, wannan abu da minista na shi ilimi ya yi a ɗan kwanakin nan, ina ga abu ne da yake mai mahimmanci. Idan ka duba ka shiga jami'o'inmu wanda suke da lasisi yanzu kuma suke ba da horo na ilimi, za ka ga cewa yawanci ajujuwan ba sa isa, malaman ba sa isa. Za ka ga mutu ɗalibi yana window, taga, yana koyon ilimi a university, wanda ya kamata a ce ya zauna iya ka'idojin namba da suke iya adadin da yake cikin aji, su ya kamata su zauna su kwashi ilimi. Amma za ga ɗalibai suna watan gariri a cikin makaranta, wasu suna karatu ta window ko suna sauraron bita ta window, wanda wannan bai dace ba. So ina ga abin da ake buƙata yanzu, wanda suke jami'o'in da suke nan a inganta su, a samar da horo na malamai, a samar da ƙwararrun malamai, a samar da isassun malamai, a samar da isassun muhalli da ɗalibi zai zauna cikin nutsuwa kuma ya wannan samu wannan ilimi. To idan ka duba wannan gwamnati ta tamu ta APC ta President Bola Ahmed Tinubu, ta yi ƙoƙari wajen tallafawa ɗalibai. Ba don komai ba, ta fitar da wani kuɗi, wani sabon tsari da ake cewa NELFUND, wajen ɗalibin da ba zai iya biyan makaranta ba, ko koleji ko polytechnic ko university, a tallafa musu da kuɗi wanda za su iya biyan wannan tushen kuɗin makaranta da kuɗin ma da za su ɗan ci abinci da masarufi da za su sai kayan masarufi. So kaga wannan ma tallafi ne, banda kuma dama da ita gwamnati ta bayar wajen cewa irin su TETFund, irin su PTF da PTDF su ci gaba da tallafa a makarantu wajen samar da muhalli da kayan wato Kayan karatu.
kayan karatu.
So ina ga ana ta ƙoƙari. Su burin mu kawai yan su shugabannin wannan kadago na university, na jami'a, su idan sun je tebur ya zama na sun zama masu kishin ƙasa, kuma sun ga abin da yake na yiwuwa na zahiri da kuma abin da yake ba zai yiwu ba.
To har ila, Dakta, idan muka je jaridar The Matrix, babban labarin ta ne akan zaɓen da ke tafi na shekara ta 2027, wanda take magana akan cewa har yanzu dai a wato jam'iyyoyin adawa suna nan suna lalaban wa suke kallon zai iya tura Tinubu daga kan a kujera. Kana ganin da a ce PDP da ADC da sauran jam'iyyu za su haɗe, za su iya tunkuɗa Tinubu nan?
To na ɗaya mu ba mu da wani buri da wata jam'iyyar haɗaka ko ta PDP za su zo ta ture mana shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Ba wannan ba shine burinmu ba. Wannan ƙudurar niyyar su ce, kuma wanda muke addu'a ga Allah, tun da dukkanmu Musulmai ne, wasu mu kuma Kiristoci ne. Kowa ya yarda da Allah. Mu muke addu'a Allah ba zai ba su nasara ba, mu Allah zai ba nasara. Idan zaɓe ya zo na 2027, Allah ya tabbatar da Tinubu ya ci zaɓe karo na biyu. Abu na biyu shine, idan aka ce za a yi haɗaka, to haɗakar suwa? Kai ne ka je masallaci, liman ya yi huɗu ba, kada a yi kaza, kada a yi kaza, kada a yi kaza, kuma 'yan mamu suka kama shi da laifi, duk abin da ya ce kar a yin nan ya yi. Zai wahala wannan mamun nashi idan an dawo ta Juma'a, idan yana magana cewa ai kar a yi kaza, su yarda da shi. Saboda haka duk wanda suke wannan jam'iyyu na haɗaka da wanda suke su kansa PDP, kar ka manta ba irin karan bantar da ba a yi ba tun daga 2003 a kan sai an kawar da PDP a Najeriya. Mutane sun rasa rayukansu a 2020, a 2007 ka san abin da ya faru na tattan. Aka zo 2011, ka san abin da ya faru. Aka zo 2015, wa'annan mutanen da suke taɓaɓatu cewa wai su yanzu ke so su kawar da Tinubu. Shi Tinubu a shekara tun 1999 zuwa yanzu ba abin a zuwa 2023 da ya zama shugaban kasa, baya cikin wanda suka mulki Najeriya. Amma duk wanda suke wancan teburin na haɗaka, dukkansu kowanne idan ka ɗaga shi za ka gan shi ya yi mulki, kuma wani irin mulki ya yi? Ya taimaki al'umma, ya tausaya talaka, ya yi abin arziki. An kama shi da laifin ya kwashi kuɗin al'umma ko ba a kama shi da laifi ba, ko da an hukunta shi ko ba a hukunta shi ba. So wa'annan mutanen fa su ne suka koma wanda Najeriya talaka da 'yan dangwale suka haɗu, suka yi wato kai ruwa suka kai mari, suka tabbatar sun ƙwace mulki daga hannunsu a nan 2015. Shugaban ƙasa yana kai na PDP, Allah Ubangiji ya ba mu nasara da 'yan talakawan Najeriya da 'yan dangwale da al'umma masu kishin ƙasa suka kawo da wannan PDP bayan shekara 16 suka yi. Saboda haka ba na sa ran cewa za su yi nasara, saboda al'umma sun san su kuma sun san cewa su sake yin kuri su da musu da mulki.
Kana ganin duba da yanayin yadda ƙasar namu take cikin ta yanzu, yanayin tsadar rayuwa, ba kuɗi, talakoki suna shan wahala, kana ganin a zaɓen 2027 still za a sake zaɓen shi Tinubu? Ba ka ganin cewa a'a, zai iya faɗi zaɓe, wasu da dama ba za su zaɓe shi ba, ba za su ba shi ƙuri'arsa ba?
Insha Allah ba zai faɗi zaɓe ba. Saboda mai? Saboda duk wahalar da kike gani, saboda yawan irin mulkin, irin takun mulkin da suka yi, wanda suka riƙe shugabancin Najeriya ne daga 1999 da aka dawo, kar ma ki ɗauki da zuwa yanzu. Tun Najeriya tana samun kuɗi, tana daraja da naira tana da daraja, ya kamata su yi abin arziki, su tabbatar da cewa sun samar da wato nasarori wanda duk wata gwamnati za ta zo daga baya za ta ɗora. Amma ba su yi ba. Ya zama da cewa yanzu shugaban kasa ma President Bola Ahmed Tinubu ya karɓa shekara 2, ƙoƙari yake duk wancan batancin da suka yi na shekaru 16 ya gyara. Kuma kowa ya sani cewa wannan gwamnatoci na baya, tun ana subsidy, ana magana naira biliyan 1, biliyan 2, biliyan 3, suka zo sai da suka tabbatar cewa wannan subsidy din ya kai sama da wajen tiriliyan nan. Su suka yi wannan, kuma an ce kashi 60, 70, 80 na wannan subsidy din ba zahiri ba ne, almundahana ne. Saboda haka kuɗi da ake ɗauka na talaka a bawa da sunan wato tallafin mai, amma wasu ne tsirare suke kwashe wannan kuɗin. Har ta zo ta janyo Najeriya ba ta iya biyan wato albashin ma'aikata, sai ta je ta karɓo kuɗi daga banki na duniya ta zo ta biya albashi. Ba ta iya sauke nauyinta na gwamnati na harkar security, tsaro, rashin lafiya, ilimi da sauransu, sai ta karɓo kuɗi. Ba a iya yin titi, ba a iya samar da ruwa, ba a iya samar da magani, sai an karɓo. Saboda mai? Saboda wa'ancan da suka mulki ƙasar Najeriya sun zo sun taɓarɓarar da harkar, sun shigar da almundahana cikin wannan tallafi. Dole ya sa Najeriya bayan da za a yi, dole sai an tsira wannan tallafi. Amma su suka haifar da wannan matsalar. Kuma da aka zo aka tsaye da shi, dama ai dole ne idan aka ce abu ya riga ya lalace, idan ka zo gyara sai an dan samu matsala. Saboda haka wannan abu da muke ciki yanzu, ummul aba'ishin shi irin mulki, salon mulki da wa'ancan mutanen da suka koma suka tsallaka titi suke cewa su karɓi mulki.
Amma kana ganin kamar yadda Kana ganin kamar yadda Tinubu shafe shekara 2 akan karagar mulki, kana da wani tabbas wanda kake ganin 'yan Najeriya za su iya gamsuwa da shi daga nan zuwa shekara 2027?
Ni ana tunanin kenan. Tabbas, insha Allah. Na ɗaya, mutane kukan da suke yi shine talaka in ya je sayan abu a kasuwa ya yi tsada ko ba shi da kuɗin da zai iya siya. Yanzu a ɗan kwanakin nan, wannan kafin damunan da damunan da azumi da ya wuce, a Kano mutane sun yadda cewa farashin kayan masarufi ya sauko. A yanzu Ko jiya, kwana 2 da wuce, mun je mun sami ministan noma, mun kai masa ziyara. Ya tabbatar mana cewa ƙididdiga ta nuna, kuma kai ma idan ka je kasuwa, ai ita ma tana zuwa kasuwa. Abin da ta saba siya da buhun shinkafa a 60,000, 70,000, haɗari ya kai, yanzu ya sako ƙasa da 50,000. Gero da dawa da masara da za a ke siya sama da dubu wajen hamsin da wani abu, yanzu ya sako ƙasa da 30,000. Saboda haka dalilan da ya sa talaka yake ganin raɗaɗin wannan mulkin namu, yanzu an fara samun sauƙi.
To amma kuma Manoma suna ta koka kan cewar ba wani tsarin da yake zai kautar da asaran da za su yi ba. Suna kallon cewar yanzu buhun taki na haura 40,000, amma kuma masara na sai dai ta kasa da 40,000.
Wato ita dama idan aka ce gwamnati tana kawo tsare-tsare na ci gaba, dole idan ka samu canji, akwai wani wanda da a tsohon tsari shi ya fi kowa cin moriyar wannan tsohon tsarin. Idan kuma aka samu canji, wani sabo wanda da shi yake wahala wancan tsarin, shi kuma shi zai cin moriyar wannan. Shi kuma da wanda yake cin moriyar wancan sai ya bi a hankali, ya yi haƙuri, sannan zai dawo ya amfana. Me nake nufi? Sanda Buhari ya mulki, ya rufe boda, ya ba duk wani manomi dama cewa Najeriya ta zama tana noma abin da za ta ciyar. Manoma suka dinga sayar da shinkafa ne, gero ne, da kuɗi wanda talaka ba zai iya siya ba. Shekara 8 suna jin daɗin su, ba sa tausayin talaka. Amma yanzu da aka zo, talaka ake so abinci ya sauko yadda idan ya je kasuwa zai iya siya. Saboda haka yawancin 'yan dangwale wanda sun fi yawa ba manoma ba za su ji daɗin wannan saukar wato farashin kayayyaki na abinci da sauransu a kasuwa. Shi kuma manomi idan ya yi haƙuri, dama ya ci ya yi riba wajen shekara 8. Idan ya yi haƙuri yanzu, ina kyauta zaton cewa idan Allah ya taimake mu, shi ma duk wannan gwamnati za ta fito da tsare-tsare wanda kamar shi ministan noma ya gaya mana cewa gwamnati tun da ake a Najeriya ba a taɓa samun gwamnati da ba da taki na miliyan, taki buhu miliyan 2 ta raba manoma kyauta ba. Kyauta, ba wani zancen wai mai rahusa. Wannan gwamnatin ta Asiwaju a ƙarƙashin wannan Sanata Abubakar Kyari ya gaya mana cewa an raba taki kyauta Taki ga 'yan Najeriya.
ga 'yan Najeriya. Duk kuma ya ji hannun wanda ya kamata.
Ya je, ya gaya mana ya je hannun wanda ya kamata. Idan ka ga ya je hannun wanda ya kamata, to 'yan ƙasa ne marasa kishin ƙasa suka san me suka yi da shi, suka yi abin da bai dace.
Suka yi wani hanyar da shi daban.
Saboda haka manoma kuma akwai tsari da ake da bankin noma da kuma irin tallafi da gwamnati ke bayarwa, wanda da kuma gwamnatin jihohi ma su ma suna sayan takin nan su ba da shi a matsayin mai rahusa wanda ake cewa subsidize abubuwa. Saboda haka manoma abin da muke so shine su yi haƙuri. Al'umma suna cikin wani kunci na rayuwa, dole ne abinci ya sauko yadda za su samu walwala. Su kuma su yi haƙuri, insha Allah nan gaba idan wannan tsare-tsare na ma'aikatan noma wanda shi Sanata Abubakar Kyari yake yi zai tallafa musu da abubuwa da zai sa gona wannan abin da za a yi noma na gaba za su samu sauƙi.
Na'am, har ila yau dakta, a jiya ne ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun adawa ƙasa, wato jam'iyyar NNPP da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ke jagoranta, ta gudanar da wani babban taron ta nan Abuja, wanda a ƙarshen taron an ji shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake magana kan cewar a daidai wannan lokaci ba maganin wani yarjejeniyan ficewan shi daga jam'iyyar wato NNPP zuwa jam'iyyar APC, amma a game da tattaunawa ƙofa buɗe take. Kana kallon cewar dai akwai alamun zai iya dawo APC koko a dai jira a ga abin da Allah zai daga nan zuwa shekarar 27?
To, a ni da abin da na sani shine shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu a shirye yake ma'amala da duk wanda zai ba da gudunmawa wajen nasara a Najeriya da ci gaba a Najeriya. Shi sa da ya ci zaɓe, a gwamnatinsa akwai ministoci wanda 'yan wato 'yan adawa ne, jam'iyyar adawa. Wike yana ɗaya daga cikin, har yanzu dan PDP ne kuma yana minista. Akwai wani Dotun wanda Bosun ne, wanda yake a lokacin da aka yi su 'yan satsin nan, su ne 'yan Twitter, wanda ba abin da bai faɗa a kan Asiwaju ba, amma da aka ga zai iya ba da gudunmawa wajen samun nasara da cigaba a Najeriya, an ɗauko an bashi minista. Haka zalika a sauran ƙananan ma'aikatu da gwamnati shugaban ƙasa ya ba wa mutane wanda ma har yanzu ba su canza katin su ba, sun da APC wannan dama. Saboda haka shi mai girma Injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso yana da jam'iyyar shi, yana da mutanensa. Idan yana gani cewa Tsare-tsare da gwamnatin Asiwaju take yi ya yi daidai da samar da ci gaba a Najeriya, kuma yana da buƙatar ya zo ya ba da gudunmawa a yi nasara, a haɗa ƙarfi da ƙarfi, tunda kishin ƙasa aka ce. Ko kana jam'iyyar ka, duk kana so karɓi mulki ne don kishin ƙasa. So idan ka lura cewa shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu yana yin abin da ya dace, ka zo za ka ba da gudunmawa, shi ƙofar shugaban ƙasa a buɗe take na a yi nasara. In kuma za a je a buga ne, kowa ya sani cewa a 2023 an buga tsakanin shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin tutar APC da duk wanda suka tsaya takara na shugaban ƙasa a shauran jam'iyyu. Kowa ya gani a sakamakon zaɓe a lokacin, kuma ina kyauta zaton nasarar da za a samu sai ta fita 2023.
A cikin waɗanda suka jagoranci yin nasarar Bola Tinubu har da tsohon minista, tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad Rufai. A jiya an hange shi na magana kan cewar shi bai da wani buri ko muradin yin takara a game da zaɓen shekara 2025, amma aka auna magana ta jiya da na wato na kwanakin baya, yana magana kan cewa shi kai Tinubu bila kuma shi zai koma da shi ɗin ƙasa. Ya ka kalli wannan magana nashi a daidai wannan lokaci? In aka auna su, a ce maganar nashi tana kan tsari?
To, shi mai girma gwamna, tsohon gwamna na Kaduna Nasiru El Rufai, na ɗaya, kamar yadda dukkanmu muka ba da gudunmuwa, shi ma ya ba da gudunmuwarsa ta wajen zaɓen Asiwaju a lokacin ya zama shugaban ƙasa tun daga kan primaries. Amma idan aka duba tarihi, za a ga cewa tun farko dama shi bai yadda da shugabanci na Asiwaju ba. Sanda yana gwamna ya ce shi ba ruwansa da siyasa ubangida, kuma kowa ya harsashe cewa da Asiwaju yake. Da aka zo lokacin kafin a yi primaries, kowa ya san yana ɗan takararsa wanda yake so idan da an je Eagle Square, wanda burinsa shine a lokacin wanda suke kusa da shi sun sani cewa Amaechi yake yi. Saboda haka duk ikirari da ya yi na cewa a yi alkawari tsakanin kudu da arewa cewa mulki idan ya yi shekara 8 a arewa zai koma kudu, burinsa idan an je wurin zaɓe na fidda gwani wanda zai zama ɗan takara, Amaechi ya zama. Amma daga baya da ya ga cewa yanayi ya nuna, alƙibla ya nuna cewa Asiwaju ne zai ci zaɓe, ya dawo ya ba da gudunmuwarsa, wanda an gode. A shi musulmi ne, kuma ya yarda cewa Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so, ya kuma hana mulki ga wanda ya so. Saboda haka ina ga bai kamata mutum shi kaɗai tilo ya dinga tunanin cewa ya shiga hurumin Ubangiji ba, cewa shi ya saka kuma shi zai cire. Wannan ya shiga wurin Ubangiji, wanda ina jan hankalinsa cewa ya tuna cewa Allah baya son wannan.
To dakta,
Saboda haka
idan muka duba jaridan Nigeria Tribune, yana cewa akan tsohon gwamnan Kaduna, wato Nasiru El-Rufai, ya fito ya yi bayani akan cewa shi ba zai tsaya takarar siyasa ba a shekara ta 2027. Shin kana ganin kawai irin maganganu ne na 'yan siyasa? Shin zai fito nan gaba ko kuma dai?
Ita ne tambayar da na yanzu.
Eh, shi da ansa da zan bayar cewa dama na fara sauke wancan cewa shi kadai zai saka kuma shi kadai zai cire. Abu na biyu da zan faɗa shine, idan ka lura a cikin littafi da ya rubuta, ya ce shi accidental public servant ne. Ban san yadda zan fassara shi da Hausa ba. Ya nuna cewa shi ba shi da ra'ayin siyasa, ba shi da kuma niyyar yin siyasa. To a san da ya faɗi ra'ayin nasa na ba shi da niyyar siyasa, ba ɗan siyasa ne, daga baya kuma ya zo ya shiga siyasar.
Tsundum.
Tsundum. A lokacin da ya je yake cewa yana buƙatar Alhaji rai President Muhammadu Buhari, lokacin Janar Muhammadu Buhari ya fito takara, shi ya faɗa ya ce Janar Muhammadu Buhari, Alhaji rai, ya ce ya je takara gwamna, ya ce shi ba shi da niyyar siyasa. Amma daga baya ra'ayinsa ya sha bamban da abin da yake na zahiri, ya sha bamban da abin da ya faɗa. Na biyu, yana gwamna na farko ya sha faɗa makarabansa cewa shi ba shi da buƙatar yin karo na biyu, shi ɗaya mata ishe shi. A ƙarshe da aka zo zaɓe na 2019, gashi ya sake koma ya yi takarar gwamna. Saboda haka ina ga wani sa'in yana maganganu na cewa ga ƙudurin shi, idan kuma lokaci yakan iya canza, saboda manuniya ta nuna idan ka ɗauki tarihi. Saboda haka ba ni tabbas cewa duk abin da yake yi da yake cewa ba lalle ne zai shiga takara ba, ta iya canza kamar yadda da ta canza. Ya zo ya ce ba dan siyasa ba ne, dan siyasa.
To ka da cewar kamar wasu harsashen da suke cewa rashin bashi minista ko wannan fushin ne sake ta wannan aman?
To shi shugaba ne, kuma ya san cewa ya takara na gwamna, Allah ya bashi nasara.
Akwai alƙawarruka da ya ɗauka wanda in zai yi tsakanin da Allah da Annabi, shi kansa ya san cewa har yi shekara 8 ya gama, akwai alƙawarin da yana so ya cika bai cika ba. Akwai mutanen da suka bi shi suka taimaka masa ya zama gwamna, wanda kujerun nan na kwamishina ƙayyadaddu ne. Watakila ya yi ƙudurin yo buri ya ba wasu kwamishina, kuma Allah bai sa ya ba su ba. Wasu ya so ya ba su appointment, Allah bai sa ya ba su ba. Wasu ya so ya ba su kwangila, Allah bai sa ya ba su ba. Shi ya fi kowa sanin cewa idan Allah ya ɗora ka akan mulki, wani masoyin naka da kake so ka bashi wata dama, sai Allah ya kawo, sai komai fa sai Allah ya yi. Mu musulmai ne. Saboda haka idan Allah ya sa da zai zama minista, da ya zama. Saboda haka rashin zama masa minista kuma ba lalle ba ne a ce a karo na biyu, maybe 2016 din da za mu shiga, ya zama minista, ko idan an dawo 2017 ya zama minista. Akwai wanda suka taimaka wa Buhari tun 2003, 7, 11, 15, amma Allah bai sa Buhari ya ba su minista ba sai a 2019 bayan ya dawo shugabanci. Amma wasu haƙuri Ba su fici ba.
Zagaye na biyu.
Shi ma yana kyauta zaton cewa a matsayinsa na tsohon dan siyasa gogagge wanda ya riƙe mulki kuma ya so ya ba mutane dama bai ba su ba, ya fi kowa sani cewa ita siyasa wani sa'in za a iya baka appointment da farko, wani sa'in da tsakiya ko ƙarshe. Kai dai ka zama mai haƙuri. Kuma ba wata mulki gwamnati da aka yi a Najeriya wanda shi ba a yi da shi ba. Saboda haka ina ga bai kamata ya fushi ba akan an samu jinkiri. Kuma shugaban kasa ya yi ƙoƙari ya gyara, ya masa alkawari cewa ya haƙura. Yace shi ya riga ya yanke hukunci, ba zai iya jiran gyara ba. Saboda haka shi baya son minista. Ya je ya gaya shugaban kasa, ya yi watsi da damar da shugaban kasa ya bashi da haƙuri da shugaban kasa ya bashi cewa ya jira za a warware matsalar, tun da shi ne da yan National Assembly, ba da shugaban kasa ba.
Eh, na'am. To dakta, a ƙarshe, kana jagorantar wata ƙungiya ta siyasa wanda a ƙarƙashin jagorancin irin wannan ƙungiya ne kuka fafutuka wajen kawo ta wannan gwamnati. Wani tabbaci ne za ka ƙara ba 'yan Najeriya ganin cewar kila ko wasu kalamai wanda ko kuma zantuka wanda su ba san da shi ba, wanda ko kuna damun da kuke iya gana da shugaban ƙasa ko kuma karɓan shugaban ƙasa a game da wannan hali da ake ciki na matsin tattalin arziki da kuma matsalan rashin tsaro, musamman da ya shafi wasu yankuna na arewacin Najeriya?
So ni dai na san cewa shugaban kasa yana kishin Najeriya kuma yana kishin al'umma, ko ba wani shugaba da zai so a ce mutanen suna cikin kunci. Kuma Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta. Kowa ya gani cewa farashin nan sun fara saukowa. Kai yanzu ka ce mun manoma ma suna korafi cewa sun sai taki buhu 50,000, suna sa ran za su sai da buhu 100,000 na shinkafa ko na gero.
Ko fiye da haka.
Ko fiye da haka. Yanzu ya sako kasa da 30,000. Alama ce ta samun nasara. Idan a shekara 2, duk da wannan tashin goron zabi da yi, a shekara 2 shugaban kasa da wanda suke taya shi aiki sun samar da dabaru da ya sako a shekara 2, me kake sa ran zai faru nan da shekara 3, shekara 4, kuma shekara 8? Sai an da ana sai da buhun masara ƙasar da naira 10,000 idan dai an tafi a haka. Tun daga 100,000 shinkafa ta sauko ƙasa da 50,000, kaga sama da kaso 60 kenan. Na ɗaya kenan. Saboda haka mutane su yi haƙuri, insha Allah duk gyaran da gwamnati take yi za a yi nasara kuma za su ga amfanata. Na biyu, Nuhu Ribadu ya yi je Kaduna inda aka yi taro da Sarda Ahmadu Tafawa Balewa, Ahmadu Gidauniyar Sardauna Foundation.
Gidauniyar
Kuma duk wanda suke yan arewa da suke mulki sun je sun ba da bita, sun yi maganganu na irin nasarori da aka samu. Nuhu Ribadu ya faɗa cewa 'yan ta'adda sama da dubu nawa gwamnati ta yi nasara ta kama ko ta kashe. Gurare nawa ne wanda da ba a iya samun, ba ka iya shiga ko Birnin Gwarin nan? In ka tana sanda shugaban kasa ya je kamfen, sai da aka tara masu sojoji bila adadin ya je taka, ya je kamfen. Yanzu mutane suna bin wannan hanya, yan Birnin Gwari suna noma. Nan Niger an yi nasara, shugaban gwamnan Niger yana cewa shine farmer gwamna. Idan ba Gwamnan manoma.
Gwamnan manoma.
Idan babu zaman lafiya, ya za a yi ya zama
Amma yanzu wasu yankuna na kallon
Saboda haka ita tsari na 'yan ta'adda, idan gwamnati ta yi nasara so 1000, dan ta'adda ya yi nasara so ɗaya, shine abin da yake 'yan jarida da 'yan yada labarai suka fi ba muhimmanci. Mun yadda cewa kuma gwamnatin shugaban kasa ma Professor Bola Ahmed Tinubu ya damu da rashin tsaro, kuma yana alhini da duk wanda rashin tsaro ya shafe su ko suka rasa rayukansu ko dukiyoyinsu, kuma yana iyaka kokarinsa tare da hafsan hafsoshi na sojojin Najeriya na sama da na ƙasa da na ruwa, da sojoji da police da DSS da civil defense, duk ana iyaka ƙoƙari. Amma wato faɗin ƙasar Najeriya ya yi yawa, al'ummar Najeriya sun yawa. Idan ka ɗauki iya adadin security da muke da su, ba za su iya kare kowane mutum da kowace unguwa ba.
Saboda yawan faɗin Najeriya. Saboda haka dole wani sa'in za ka iya samun ɗan ta'adda ya nasara. Kuma shi tsarin security ba a yin nasara sai mutanen da suke unguwa sun ba da gudunmuwa wajen nuna duk wani wanda yake ba 'yan ta'adda labari a cikin gari, an gano shi, ko mai sarauta ne ko talaka ne ko ma waye shi, an haɗa jami'ar sun ɗauke shi daga cikin abin nan. Sannan su ma 'yan wa mutanen gari sai sun ba da haɗin kai wa jami'an tsaro ake samun nasara. Kuma duk inda ake samun 'yan ta'adda a duniya, idan ka je wata ƙasa Sri Lanka, sai da suka shekara 30 suna fama da 'yan ta'adda. Idan ka je wata ƙasa, abin nan, Colombia, ana ce can Tamil Tigers, can kuma FARC Rebels, sai da suka shekara sama da 30 suna fama da su, saboda mutane 'yan sarika noke. Shi ɗan sarika noke wahalar wato Ganowa yake da shi, saboda zai je daji.
Ganowa yake da shi. Ba bai nake ba.
Idan ka je ka same shi a nan, gobe ya koma can, kuma baka iya gane shi, zai shigo cikin gari ya saka kayan mutane, ba uniform gare shi ba. Saboda haka shugaban kasa ya damu, kuma su Nuhu Ribadu da shauransu jami'an tsaro suna iyaka ƙoƙarin su, amma abin ne ya yi yawa.
To dakta, muna godiya da wannan amsa gayyata da kamana, da fatan nan gaban ƙara ƙwanƙwasa ƙofa.
Insha Allah.
Za a ƙara ba mu dama. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci yanzu kuma, wato kun gani da kai, wato kun gani da tattuna namu ta kasance da Dr. Umar Tanko Yakasai, wanda jigo ne a jam'iyyar APC, sannan kuma jigo ne a siyasar Najeriya, sannan kuma mai fashin baki kan al'amuran da kullum. Kun ga yadda muka taɓa wasu muhimman labarai da muka kawo muku a jaridun wannan ƙasa tare da shi a yayin da kuma muka tattauna. To dakta, yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Amin, na gode.
To masu kallon, yanzu za mu je hutu da ke lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layi ku shigo, sai dai bakon namu yana ɗan wani uzuri ne, ba zai amsa, wato ba zai samu damar tsayawa dan ya amsa wato wasu tambayoyi naku ba, amma nan gaba in ya zo, in Allah da mun san zai ba da dama domin masu kallo za su so su tambayoyi, amma nan gaban Allah ya baka ikon dawa za a amsa wasu tambayoyi. Da fatan za ku koma gida lafiya.
Na gode.
To masu kallon, yanzu a dakace, muna dawowa. Idan muka dawo, shirin namu zai dora.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, Wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicom.
Jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da muka buɗe layi, za ku iya shigowa domin tofa albarkacin ku ko kuma ƙarin bayani akan sharhin jaridun da wato muka kawo a wannan rana, ko kuma tattaunawa da muka yi da bako. Duk da ya mushi uzuri, yana da wani uzuri ya tafi, ba zai samu daman amsa wasu tambayoyi da za ku masa ba. Rashida, barkamu da dawa.
Yawa, barkamu da.
Yanzu ga shi mun samu mai kira na farko, bara mu ji da me yake tafi. A to, kafin mu samu wani mai kira na gaba, har ila dai ga lambobin ga makon talabijin ku domin ku kira, domin ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakin ku daga nan har zuwa lokacin za mu karkashi wato shi a wannan shirin namu. Da muke tare?
Malam Yusuf Lokoro tare da abokin aiki na muku barka da safiya.
To Alhaji Dan Hausa, barka da wannan lokaci.
To alhamdulillah, mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa ne, jihar Sarrafan Tagora.
Na'am, to da fata an tashi lafiya.
To alhamdulillah, babban bako ya sharhi amma ban ji daɗi ba, amma duk da haka tun da shuka da ya dole sai mun bayyana mashi ita, ko ina je zai ji ta.
Na'am.
Ai wannan ya san abin da ya ai duk tun da ya zauna minti 30 ya sharhi, ba zai hana minti 10 Ya tsaya ya ji menene muka ce ba.
Eh, to dama tun kafin ya zo, tun jiya ya ce ƙarfe 10 zai bar, muka ce to an masa uzuri.
Ai ko ya san magana da zai dole ya faɗi haka. Ina mamakin kamar irin shi da ake neman su ne waɗanda za su kai ga abu zuwa gaba gobe a ce su ne manyan gobe. To bari mu ɗauka da maganar ministan noma da ya yi. A shin shi ministan noma nan ko kuma shi da ya yi ba ministan noma wajen Allah bai san lokacin noma ba, watan nawa ake fara ruwa? Yanzu zan gaya mashi, ni dai wallahi wallahi inda nake a Niger State sai jiya wallahi na ji ana rabon taki, amma ni ban je ba, na ji jiya na yi. Yanzu a watan 8, ƙarshen watan 8 ana kawo manomi taki, ka ce ana so a yi noma saboda shi an yi talaka. Ruwa da ake fara tun watan 4, ka ai ya kamata kafin watan 4 a ba manomi taki in ma za a ba da. Wannan harkar ce ta kan fara tashi ta da suka iya ta
Amma ba gani dama tallafi ne, dole ba za ka dogara da na gwamnati ba.
To na ji, to amma in tallafi ne, to bai kamata a yi bugun gaba da tallafin da aka ba da shi yasa aka yi noma ba. Kaga wannan kenan. Sai in an ba da tallafi ya tsaro ko na ji, sai maganar tsaro da yake ɗauka a a hagunce, saboda ma ba Najeriya yake ba shi. Ya ce wai an yi taro a Kaduna, an yi taro a Kaduna shine wai amma da yake wannan ma ba gurin yana shiga wurin da ba nan shi ba. Ya kawo jihar Neja wai Bago shine shugaban manoma ko menene. To zan tambaye shi, idan dai wanda Bago ya an cimma gaci, me yasa bana bai yi ba? A matsayin shi na gwamnan Neja, waɗanda ke da komai a hannunsu, me yasa bana bai yi ba? Sannan ka ga ka duba suna karanta wasiƙa baya baya, ta ya za ka ce wai sai an sai da buhun masara 10,000? Mun yadda mu sayar 8,000, mu je mu sai taki 10,000. Yusuf Lukoro, kana cewa wai taki 50,000, wallahi ba abin da muka sai taki, ni nan da nake faɗa maka na sayi naira 80,000 ba biyu.
A bana.
To ai a bana na sai da masara 33. To ta yaya an wani zai gaya mana wai an kawo shugaba, wannan shugaban ne shugaban da ya kamata ya alfahari da shi kenan? A'a, in ba wai talaka aka taimaka ma ba, a'a, komi abin da zaka je ka sayo da sauƙi, ka saida da sauƙi yayi daidai. Amma ya zaka saida da sauƙi ka sayar da tsada, kuma da gangan an sayar da ake yi, har yana kwatanta Tinubu yana alfahari da wanda za su ba da gudunmuwa. To ina ganin waɗanda suka ba da gudunmuwan nan da yake magana kansu, to shine irin su Bello Turji. Saboda duk gudunmuwar da suke so ya bayar yana bayarwa. Ai duka al'ummar da yake yi da gangan ne, kuma da sanin su ake yi, ba wai ba su sani ba ne ba, kuma an rasa yadda za a yi ba. Har ya kwatanta mana da wata ƙasa ana iya shekara 30, watan to shi ma ya zo yana ba mu assurance din cewa sai an shekara 30 kenan APC na mulki sannan a cimma ƙarshen su Bello Turji. Ai kaga wannan magana da hankali zai ɗauka ne. Yana ina ne hafsan soja ya ba da sanarwar cewa mutane su ɗauki matakin kare kansu? Waɗancan ƙasashen da yake magana an shekara 30 ana haka aka yi masu. Kaga ga wannan abin ne iyaka in ka zo don ka gyara miyan mai gidanka, mai gidanka ya ce ka shiga jarida ka yi kaza, ka zo ka faɗa mutane magana mara amfani wanda za ta so ta harzuka masa rayuwa. To ina muku fata alkhairi, ban Allah ta shi kula lafiya.
To Alhaji Dawusa, muna godiya da wannan gudunmawa naka, da fatan za ka yi sallan Juma'a lafiya. Ga wani mai kira kuma na gaba, bara mu ji waye akan layi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Allah taimaki Malam Yusuf.
A barka na ba zan fare na.
Allah taimake ka Malam Yusuf, kana magana da Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara, Najeriya.
To Haji Suleiman, da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah, ya iyali?
Alhamdulillah, muna
Malako to masha Allah Malako, bari in dubi jaridar nan da ta zo da wani abun bakin ciki, abun haushi, wanda an ka ce gwamnatin tarayya ta ba ɗaliban nan da suka yi ƙoƙari wurin abun nan din turancin nan. To
Yan jihar Yobe kenan.
Na?
Ɗalibai yan jihar Yobe.
Yan jihar Yobe.
Eh.
To tsakani da Allah wannan abu ni ba dan da Allah ya sa su Bola Ahmed Tinubu sun samu cikin bakin ciki. Sun samu cikin talauci. Wallahi tallahi Malam Lakoro, da ni ban cewa ni ba da wannan kuɗi. Wallahi. Sannan abu na biyu Lakoro. Wa'annan ina kira ga wa'anda sun ke jagorance su zuwa ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wa Allah su wa annabi dan su an so wa'annan kuɗaɗen da an ce za a ba su. Domin tona asiri ne ga iyayensu. Duk mutumin da ya karantar da 'ya'ya ne sun ka kai wannan matsayin, to ya nuna maka cewa ya yi ƙarfin wannan 200,000 bayan Lakoro. Amma yanzu a ce an so wa'annan kuɗi 200,000 an ba wa iyayen wa'annan yara. Kai, ai an gama tozarta su, an gama wulaƙanta su. Kuma wannan abun da yake nuna maka arewacin Najeriya, na rantse maka da Allah ko wa'annan al'ummomi da Allah ya ba mu shugabannin nan, wallahi tallahi kusan zance maka amfanin su ba da yawa. Saboda inda mutane ne wa'anda sun ka sani an gudanar da al'umma
Me an darajar ilimi, wallahi ba za su yi masa wannan cin ƙasa ba. Wallahi ana faɗin haka za ka ji wani minista daga ciki ya ce shi ya ba su miliyan kaza. A nuna ma gwamnatin tarayya cewa suna da daraja kuma su karan kansu da suke wannan
To amma baka ganin laifin shugabanninku ne na arewa wanda su ne kamata su fara daga darajar su?
Ai Malam Yusuf, ai ni na gaya maka, ai ko a yau ina gaya maka cewa ba mu da illa a ƙasar nan, babu wani wanda ya cutar da al'ummar ƙasar nan irin wato shugabannin arewacin Najeriya, saboda duk inda za ka ganin an yi wani abu wanda za a ciyar da ƙasa baya ko a ciyar da ƙasa gaba, kana ganin mutumin arewa baya haka. Yau in ina gaya maka mutum ko ministan kashi an ka ba a kudu, wallahi in ka je kudu ko ina sai ka ga yayi kashi. Amma mu kam wallahi an ka ba mu ma'aikata, in la dai mu tura cikin aljihunan mu, mu biya mu ƴaƴan mu kuɗaɗen.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, muna godiya.
Wannan rashin cin wannan cin mutuncin dan arewa suka yi ma ƴan wannan ƴan mata, Allah ya saka musu, Allah Ubangiji ya taimaki iyayen su su ƙara fitar da su kunya. Ku tashi lafiya, Malam Yusuf, daga Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara.
To Suleiman Adebayo, muna godiya da wannan gudunmawa naka da wannan lokaci. To ga ko wani mai kira na gaba. Ga wani mai kira na gaba. Ka kashe wayan naka. Da muke tare? Wa alaikum salam. Eh, barka da wannan lokaci. Je ka kai tsaye.
Kana magana da Sani Mai Zikiri.
Na'am, Sani Mai Zikiri, daga ina?
Daga jihar Jigawa.
Daga jihar Jigawa. To muna tare da kai. Me gudunmuwan naka?
Gaskiya kuma dai suna bayan Suleiman Adebayo. Gaskiya abin da gwamnatin ta yi ba su yi ƙoƙari ba gaskiya ta nan gefen, ya kamata a ce an musu ƙoƙari fiye da haka. Me ma laifin a ce ba a ba su kuɗi da yawa ba, a ce an ba su kamar miliyan 5. Haka ma ba a ba su da yawa ba kenan.
Na'am.
Saboda ai sun yi ƙoƙari, ya kamata kuma a ce duk wanda ya ƙoƙari a ce an kyautata mishi. Ka duba ɗan ƙwallo da suka je suka yi ƙwallo, nawa aka ba su? 150, miliyan 150.
To amma su ma kwanaki sun koka sun ce ba cika musu alƙawari ba.
Eh, to ai ko gara ai alƙawarin da ba za a cika ɗin ba ma, to da wannan da kyautar da dai gara irin wancan alƙawarin. Allah na rantsi da Allah, ko ni zan iya ba da wannan kuɗin wallahi.
Ye?
Wallahi ko ni zan iya ba da irin wannan kyautar ba, ko ni zan iya yin ta.
Haka ma na ga wani ya wallafa jiya.
Irin wannan kyautar da wallahi zan iya yin ta. Kuma amma a ce gwamnati guda ta ɗauki naira 200,000, nawa 200,000 take ne za ta yi musu? Kuma mutum uku, ba ma mutum ɗaya ba, mutum uku a ba su 200,000, nawa za su raba?
200,000.
A mutum uku a ba su 200,000, nawa za su raba?
Turka shi.
To ya kaga su abin yayi kaɗan. Ubangiji Allah ba ku shugabanni na gari masu kishin mu.
To amin, muna godiya da wannan gudunmuwa naka.
Fata alheri, Allah ya tashi ku lafiya.
Amin, dan mutanen Jiga, da fatan za ka yi sallan Juma'a lafiya. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji da me yake tafi. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa makwacina.
Yawa Lukoro, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina maka fatan alheri da fatan kawaye gari cikin koshin lafiya tare da abokiyar aikinka.
To masha Allah, duka muna amsawa. Ya mutanen Dabai?
Ko dai kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina. Lallai yau dai kun yi mana taho ta taho ta koma, amma lallai na so a ce wannan babban bako naku kun ban mana shi ko da waya ɗaya zuwa biyu ne kacal ma ya iya ɗauka.
Eh, ya riga
Mun ji daɗin ainihin korafe korafen shi.
Ya riga ya amshi uzuri.
Babban bako tare da mu, jam'iyyar su ta gaza, jam'iyyar su ba jam'iyya ba ce ta taimakon al'umma in dai sa ina tare da mu.
Wace jam'iyya kenan?
Jam'iyya ce ta ainihin rugurguza ainihin tattalin arzikin ƙasa da ainihin daidaita arzikin ƙasa. Saboda jam'iyyar su ta bari ana ta karkashe al'umma, musamman a yankin arewacin Najeriya, ba dare ba rana kullum karkashe al'umma ake yi. Saboda haka gwamnati in dai yana jin mu, gwamnatin su ta gaza, kuma gwamnatin su in Allah su da mu dai ba za mu sake zaɓa wannan gwamnatin ba, domin ba ta kare mana jinin mu ba da mutuncin mu. Ya kamata a ce duk gwamnati ta ƙwarai ta tsaya ta kare mutum jinin shi da ainihin dukiyar shi da abin da ke tare da su da iyalansa. Amma wannan gwamnatin ta gaza. Kuma na ji babban bako na alfaharin cewar kayan amfanin gona ya kare. To kayan amfanin gona da ya kare, ai su suka zalunci al'umma arewacin Najeriya, ai ba karewan Allah da Annabi yayi ba. In so ake kaya sauka, a je mana kayan masarufi su kare su ma su dawo.
Amma baka je ya ce shekara 8 manoma suna, ya ce shekara
masara naira 35,000.
Shekara aboga ya ce shekara 8 manoma suna darawa.
Saboda haka su dawo da martabar ainihin tattalin arzikin kasa, su kawo tsaro. Muna kuma bashi wasiyar cewa duk wani aiki da shugaban kasa yake yi, ya dakatar da aikin nan, ya kawo mana tsaro a arewacin Najeriya.
Lalle in bai kawo zaɓe wannan tsaron nan ba, to zai gani shi ma a bakin ainihin ƙwaryar shi in Allah kan lafiya ranar zaɓe. Ku tashi lafiya daga Oga Abu da bai jihar Katsina.
To Abu ga muna godiya da wannan gudunmawa naka daga Dabai, ƙaramar kuma Ɗanjan, jihar Katsina. To ga kuma mai kira na gaba, bara mu ji waye akan layi. Da muke tare? Wa alaikum salam.
Malam Yusuf nan Koro, da kai da abokiyar aiki, barka da safiya.
To Malam Sale daga Lagos, barka da safiya.
To masha Allah, shi abokin tafiya, abokin ku da ya gudu. Na so a tsaya, na so a ce ya tsaya, ya tsaye mun sharhin na tare.
Ya amshi uzuri tun jiya kafin ya zo.
Alhamdulillah. To bari mu je faɗi abin da muka sani da kuma abin da idonmu da gani yake gani a faɗin ƙasar nan. Wato ka karanto labarin da aka yi a kasuwar Alaban Lagos ko?
Eh, haka ƙwarai, wanda Kwankwaso da wato ƙungiyar da ta tuntuɓa sun ziyarci wannan kasuwa na jajanta ka abin ne faru.
To masha Allah, Kwankwaso Allah ya saka mar da alheri. Ya ma taɓa zuwa wata rana. Wannan rusau da aka yi a Alaba ba wannan karon ba ne dama, wannan dai kawai Allah ya ba su sa'a lokaci ne da aka samu shugabannin arewa marasa kishi, amma da aka samu masu kishin an daɗe, har shugaban kasa na yanzu lokacin yana gwamna ya yi alwashin rushe wannan wurin. Mai
To kana nufin shugabannin kasuwan bango ne tsage aka samu gurin shiga?
Yes, ƙwarai. Sa'an nan kuma wato wannan kasuwa, duk wani gwamna da aka yi a Lagos tun daga kan wannan shugaban lokaci yana gwamna har zuwa yanzu, in banda an buɗe, babu wanda bai yi yunƙurin ya rushe wannan wurin ba. Saboda haka wannan wurin yana nuna maka cewa ɗan arewa yanzu a nan da ko wallahi Allah ina gaya maka, ɗan arewa ba bakin komai yake ba, babu abin da za su iya yi, kuma abin da aka yi musu nan wallahi ba mai iya kwato su, kuma wallahi ba za a iya ci kwato su hakin su ba. Don yanzu ɗan arewa a nan Lagos, ina tabbatar maka, wallahi tallahi foreigner ya fi shi daraja. Kai, ina so in tabbatar maka cewa in kana son ka yarda, ka duba inda za ka yarda da ɗan arewa yanzu ba baki komai ba a mutum kudu. Ka duba alherin da aka yi ma wa'annan 'yan makaranta da suka ciwo gasa na duk duniya, ba wani Afirka ba, na duk duniya, cikin masu jajayen kunnen duniya suka ɗauko. Amma ka duba irin sakamakon da suna ɗan arewa yanzu ba komai ba ne, shi yake bata ma kansa lokaci, rashin kishin sa shi ya jefa cikin halin da yake ciki, tun bai nema ma kansa mafita.
To amma kana ganin, Malam Sali, yanzu menene mafita daidai wannan lokaci?
Mafita, ɗan arewa kawai ya tsaye ya haɗa kai, su haɗa kai su kuma sa kishin ƙasarsu. Wallahi tallahi su ba komai ba ne a nan. Allah na gaya maka.
Na'am. To muna godiya da wannan gudunmuwa naka, Malam Sali daga jihar Lagos, Nigeria. To ga kuma mai kira na gaba, bara mu ji me yake tafa da shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam da muke tare?
Barkan ku da aiki.
Barka da wannan lokaci.
Da fatan waye gari lafiya.
Alhamdulillah, je ka kai tsaye, ba mu da lokaci.
Suna tare da Yusuf Tela mai wula, karamar kuma Banda, jihar Taraba.
Na'am, to muna tare da kai.
Hakikanin gaskiya, gwamnatin tarayya ba ta saka ma wa'annan ɗaliban ba, don a bibiyan da aka saka ma wa'anda suka buga bol, amma wa'anda da suka fidda Najeriya kunya daga wannan gasa, abin da aka ba su gaskiya ba yi musu adalci. Da fatan za a gyara su tashi lafiya. Yusuf Tela mai wula, karamar kuma Banda, jihar Taraba.
Na'am, to Yusuf Takwara daga Taraba, muna godiya da wannan gudunmawa naka daidai wannan lokaci. To ga kuni mai kira na gaba. Bara mu ji waya kan layi. Da muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Yusuf.
Wa alaikum salamatullahi ta'ala barakatu, dan mutanen Plateau.
Haka yake, Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na'am.
Kai da abokiyar aiki, ina muku barka da asuba.
Na'am, to kana da minti 1, ba mu da lokaci.
Gaskiya tsakani da Allah, sai na ji kamar da ni ne ma wannan bakon ya tafi ya ba da uzurin tafiyan nan.
Na'am.
Amma da tambayoyi biyu da na shirya mai, wallahi ba zai kuɓuta ba. Saboda Allah Ubangiji ne da kanshi ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Inna sam'a wal basara fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
wal fu'adu
Wallahi wallahi, Malam Yusuf, wasu daga cikin jagororin jam'iyyar APC da sun shiga wuta akan ayan nan. Mutane suke Allah don san abin mukamin da za a baka, mutane suke Allah don ɗan kuɗin da za a baka, mutane suke Allah a kan faɗin gaskiya, wanda ko
Makaho da baya gani, wallahi wallahi ba zai zo ya ce kasan nan wai ana ci gaba ba, ba zai zo ya dubi kasan nan ya ce wai an samu ci gaba ba. Tun da aka yi Najeriya aka dawo demokuraɗiyya, ba a taɓa samun gwamnati mayaudariya da ta yaudara al'ummar Najeriya irin jam'iyyar APC ba. Amma mutumin nan ya zo ya zauna ya dinga ƙaƙirin faɗa, kuma irinsu da kake ganin su waɗanda unguwarsu ne suna da halin taimakawa jama'a ba za su taimaka ba. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah. Wallahi wallahi wannan gwamnati ta APC irin azabtar da talakawan Najeriya da take yi, wallahi kuna cewa mu tsaftace kalamai, amma da wata kalma in muka yi ta cikin biyu sai dai a yi ɗaya da mummunan aski ba sa kai a wuta.
To muna godiya, ba mu da lokaci, ba mu da lokaci, ba mu da lokaci.
Kuma a ce an ban mu Malam Yusuf, da fatan za a wuni lafiya.
To dan mutanen Plateau, muna godiya da wannan gudunmawa naka. To ga kuma ne mai kira na gaba, bara mu ji me ke tafi da shi. Da muke tare?
Kuna tare da Malam Bashar da garin Kayan a jihar Niger.
To Malam Bashir, kana da minti da je ka kai tsaye, ba lokaci.
Eh to, minti ɗaya da nake da shi, ina so in kira akan wannan mutum cewa an zo a gyara abin da ya ɓaci a Najeriya, wai wannan gwamnati. Abin da muke so mu ce shine idan an zo a yi gyara to ba da ɓanna za a yi ba. Yanzu yadda aka doka mutane haraji, aka cire tallafin kuɗin wutar lantarki, sannan aka ƙara kuɗin ma, aka ƙara haraje-haraje, da haka ake so za a ceto 'yan ƙasa? Mai daga 200 alal aƙalla yanzu ana sayan shi 800, da haka ake so za a yi gyara? Idan da an ce ana son a ceto talakawa daga matsala, da irin wannan hanyar ce za a yi gyara? To shi wannan mutum in yana so ya kare Bola Tinubu ne, ya kare niyyarsa, ya gyara niyyarsa, amma ba magana wani tallafi da ake cewa ana
To muna godiya da wannan gudunmawa naka. Kafin koma ga abokiyar aikin mu sannan mu tattara tabarman shirin, to ga kuma mai kira na ganin kamar shi na karke wanda daga shi za mu tattara namu. Da wa muke tare?
Hello?
Eh, je ka kai tsaye, da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaɗan ƙara daga murya.
Kana tare da Ibrahim Muhammad daga Biyu.
Na'am, to daga Biyu, jihar wato Borno kenan ko?
Eh, daga Biyu, jihar Borno.
To muna tare da kai, kana da minti 1 gurguje.
Yawwa, shi wannan babban bako da ya zo yake neman kare muradinsa. Yana magana akan cewa A wancan lokutan gwamnati sai ta ci bashi take biyan ma'aikata.
Ba muradan 'yan Najeriya ba? Na'am.
Ya manta daga wannan lokutan zuwa yanzu a wannan gwamnatin da muke ciki, gwamnatin a yanzu, gwamnatin da ta bari bashin nawa ta ci, wannan kuma bashin nawa ta dora mana mu 'yan Najeriya. Sannan ya manta da cewa rayuwar da ake ciki a yanzu, a cikin kashi 10 na ɗan Najeriya, kashi 2 yanzu wanda suke insisting, wanda kowa ya shiga cikin taitayin shi, al'amari ya canja ciki da waje. Amma tsakani da Allah, mu abun da za mu gaya wannan babban bako da ya zo, Allah ya isa, mu ba mu yafe masa ba.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya saka da alheri.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, wanda kuma kai ne mai kira na karke a wannan rana. Ya tura shi da kin ji masu kiran waya sun bayyana ra'ayoyinsu. Shi dai bakon namu wanda muka kasance da shi, Dr. Umar Tanko Yakasai, wanda tun da magaice shi a jiya ya ba da uzurin cewar ƙarfe 10 yana da wani uzuri a zai bar nan. Kin sa bisa al'adan shirin bako ya zo aka tattauna, to dole masu kira ko wanda suke da tambayoyi. Amma in masu kallo wasu suna tare da mu sun ga lokacin da muke neman cewar nan gaban mun kira shi zai ba da dama, saboda akwai wanda suke da tambayoyi. A masu kiran da suka yi, ban san ko wani ne kika riƙe wanda ke kallon zaki ƙara cewa wani abu akai ba.
Eh to, game da akwai wani wanda ya kira yake cewa ko shi zai iya ba da kuɗin da gwamnati ta ba ma wa'annan 'yan matan nan.
Yawa,
Haka zalika ina ga zan iya cewa jiya ina scrolling a Facebook sai na ga wani shi ma ya wallafa irin wannan zancen, yake cewa shi zai ba da kuɗin, shi zai ba su, zai ba ma shi 'yan matan kenan waɗanda su gwamnati suka ba ma 200,000 ko?
200,000.
To shi a maganan shi yanayin yadda yake magana.
Amma ya kike kallon wato bajintan da su waɗannan yara suka yi? Ana kallon kwanan nan wato 'yan ƙwallon kafa na mata sun je sun ci wani gasa wanda ana kallon irin Wato abun da aka musu na goma shi wanda duniya ta gani. Kina kallon ba kya ganin kila ko daga yankin da suka fito, waɗanda suke wannan yankin suka tsaya tsayin naka har suka kai su ga shugaban ƙasa, ya kai ga an musu wannan karan, ba kya kallon kila ma mutanen namu na arewa da suka yi wannan bajinta da mutanen da suke wannan yanki inda yaran suka fito sun tsaya tsayin daka, kila za ma iya musu abin da wato wuce haka?
Eh, gaskiya ne. To haka ɗin ne. Da a ce misali yanzu irin manya na ta wuraren su.
To Rashida, ina ganin wato lokaci ya riga yayi, yanzu kuma za mu tattara ina mu domin wato mu karkara shirin namu. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shiri na sharhin jaridun a wannan rana. A madadin bakon namu wanda muka kasance tare shi, sannan kuma ya nemi uzuri wato ya tafi, Dr. Umar Tanko a ya kasai jigo a siyasar Najeriya, sannan kuma shiri kan lamarin da kullum, sai kuma abokiyar aiki wanda muka kasance tare da ita mai neman sanin makaman aiki, sannan kuma yar bautan ƙasa, Rashidat Adamu. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro na jagoran ke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, a huta lafiya.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV